نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Asabat bayan wani Juma'a, Juma'a 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1442, daidai da 7 ga watan 5 shekara ta 2021 miladiya. Allahu akbar. Allah mai iko, Allah mai girma, mafi girma, da ikonsa da ƙaddarawarsa gashi mun zo zama na ƙarshe da ikon Allah. Muna fatan Allah ya sanya mana albarka ga abin da muka yi a wannan wuri da sauran wurare baki ɗaya. To, muna cikin suratul Fath. Mun kwana aya ta 17, za mu tashi ta 16 insha Allah. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin bayanin mubaya'an nan da aka yi da ya yi manzo sallallahu alaihi wasallam ya karɓa tsakanin shi da mutanen da sahabban shi wanda suka halarci wannan Hudaybiya, yake ƙara bayanin matsayin da Allah ya ba su da falala da daraja. Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin, haƙiƙa Allah ya yarda da mu'minai. Sai ya ba su ma'arifa 'anil mu'minin, ya yarda da mu'minan nan, wato wasu ne na musamman zaɓaɓɓu da suka bi annabi sallallahu alaihi wasallam domin zuwa wannan umra da ta juye ta koma sulhu. Su mutum 1,300 ko 1,400 ko 1,500. Magana ta tsakiya ita ce ta 1,400 wadda Hafiz Shekul Islam bin Al-Qayyim ya rinjayar a littafinsa. To Allah ya yarda da wayannan sahabban su 1,400 ko kuma makamancin haka. Wannan ba ƙaramar daraja ce ba gare su. Duk wanda ya halarci wannan mubaya'a wadda ake cin bai'atul Ridwan, wadda aka yi a cikin watan Zulqa'ada ɗin nan a cikin shekara ta 6 da hijira annabi sallallahu alaihi wasallam, a wannan wuri da ake kira Hudaybiya, a ƙarƙashin wata itaciya da ke wurin, Allah ya ce ya yarda da shi. Tunda ya yarda da shi, ina zai kai shi? Eh, aljanna. Ya zama dan aljanna kenan. To yanzu wanda da ya dawo ya ce bai yarda da shi ba, da wa yake faɗa? Da wa yake jayayya?
Wannan mubaya'a in ka duba suwa ke ciki? Wayannan khulafa guda huɗu duk suna ciki: Abubakar Siddiq, Umar bin Al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum wa an sa'ir sahabati ajma'in. Duk wannan manyan sahabbai shahararrun nan da suna ciki. Wane ne baya nan wurin kuma cikin su su huɗu? Shine Uthman bin Affan. Idan kun tuna, an aike shi ina? An aike shi gari Makka ya je ya isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To yana can ne saboda shi aka yi mubayi'an ko? Saboda an ji labarin cewa an kashe shi, saboda shi ne manzo Allah ya kira sahabbai aka yi mubayi'a din. To da aka zo wurin mubayi'an, tun da shi baya nan, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko hannun shi ɗaya ya ɗora bisa ɗaya, ya ce: "Hadha an Usman, wannan ta Usman ce, na yi mishi mubaya'a a madadin shi." Baya nan fa, amma manzo Allah ya ɗauka mishi wannan alƙawali, za a yi wannan yaƙi idan ta kama, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka wannan mubaya'a Usman shi ma radiyallahu anhu ya shiga ciki. Shi ma har ma ta manzo Allah ta mai tashi, don da manzo Allah ya ɗauka ya ɗora hannu a madadinsa ya ce ga ta Usman. Saboda haka wannan bayan Allah, duk wanda kaga yana sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zagin su ko yana tsine musu, to wannan gaba ɗaya alaihim da'iratu sau, kamar yadda aya ta gabata. Irin wa'ancan ne ƙauyawan Larabawan nan da ba su yi wannan tafiyan ba, suke zaton sahabbai za su je su shiga wani hali, ba za su dawo gida ba. Wannan ya shiga cikin zukatansu. Allah ya ce mugun zatonsu da mugun manufarsu kansu za ta koma. Don haka mai zagin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai sukar su, mai nuna rashin yadda shi da su, aikin banza yake yi, ya makara. Allah ya ce mi? Laqad, sai da ya sa harfin tahqiq, laqad radiyallahu, ya kawo ismul jalala zahiran, haƙiƙa Allah ya yadda, anil mu'minina, da wayannan mu'minan wayanda suka yi mubaya'a, iz yubayi'unaka, a lokacin da suke mubaya'a da kai ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahta shajara, a ƙarƙashin itaciyan nan. Akwai wata itaciya a wurin, a ƙarƙashin ta aka yi mubaya'a. Cikin 'yan saƙonnin Ƙuraishawa akwai wanda ake ce Mukarris, wanda ya zo sai Suhailu ya biyo shi baya, suka haɗe wurin. Lokacin da yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu tambayoyi, a cikin tambayoyin akwai ɗan reni reni ciki. Yana ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai yanzu Muhammad, mun ji an ce kayo shirin mutane da yawa, yanzu in kai yaƙi da mutanen Makka ka kashe su, ka taɓa jin wani ɗan uwa da ya kashe 'yan uwan shi gaba ɗaya? To in ko baka samu sa'a ba suka ta koma kanka, wayan ga da ke bayan ka dai kana ganin ba gudu za su yi ba? Sai na Abubakar ya ce kai canka wallah, ya yi mishi wani magana mai zafi, mu za mu gudu mu bar shi? Ya kalli sai na Abubakar ya ce wane ne wannan ke magana? Aka ce Abubakar ne. Ya ce kash, in ba don wani alheri da kai mini wannan ban bayan maka ba, ai da yau sai na rama. Sai janye magana ya yi shiru. A lokacin da yake magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yi yana taba gemun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mughiratu bin Shu'ba yana tsaye, yana riƙe da reshen iccen, yana manzo Allah inuwa da shi, yana wani aikin agaji kenan ko, yana wa manzon Allah inuwa da reshen iccen. Sai ce masa kakka sake taba gemun nan in kana da buƙatar hannunka, in kana da buƙatar hannun nan naka ya koma wurinka, kakka sake taba gemun nan. Ya ce wannan shi kuma wane ne? Aka ce Mugiratu ne bin Shu'ba. Ya ce ba kai ba nan nake ina kare bannar da kayo ba? Shi ma ya ɗauko wani tarihi daban. To wannan itaciyar Allah ya ambace da cikin Ƙur'ani, ita ma ta samu shiga. To me ya faru ga itaciyar? Malamai sun tabbatar da cewa, game da na Imam Al-Qasimi rahimahullah ke cewa, malamai sun ittifaki cewa itaciyar nan ba a gane ta ba daga baya.
Da shekara ta dawo suka je su yi umra din, suka je ba su ganta, ba su gane ta ba. Sun zo sun ga wurin, ga Hudaybiya din inda aka yi mubayan. To ina itaciyar nan da Allah ya ambata cikin Qur'ani? Aka yi nema aka gaji ba a ganta ba. Shikenan aka wuce. Abdullahi dan Umar ya ce rahmatullah, wannan wata rahama Allah ce da ya batar da itaciyar, da kila an ɗauke ta wurin ita ma abin bauta. Akwai wata ruwaya, wata magana da ake cewa sayyidina Umar yasa aka sare ta. Ita ma aka ce in ya tabbata yana yiwa daga baya an gano ta ko kuma an ga wata an yi zaton ita ce, sai sare ta shi kuma dan dai a kawar da shirka ta biyo baya, domin da yanzu wasu kila sun riƙe ta wurin ibada ko sun kama bauta mata. Balle yan bidi'an gana kusa-kusa, su dama da sun samu hili za su baje koli. Wani na iya zuwa nan wurin sai da magani ya ce ga itaciyar nan ta mubaya, ya da tura mutane saki-saki ko wani ganye da sunan itaciyar mubaya, ga ta nan cikin Qur'ani. Dan ga nan suna sai da wai magaryan Makka ko mai me take zuwa kanwon Makka ko. To Allah ya sauke, da mutum ya dan samu wani abu mai dan kala sai ya zo ya ce na Makka ko na Madina. To dan irin haka aka batar da itaciyar dan a tabbatar da mutane akan bautar Allah ɗaya, babu wani shirka ko bid'a. Allah ya ce ya yarda da wayannan mutane. Fa'alima ma fi qulubihim, sai Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Allahu akbar, Allahu akbar. Fa'alima ma fi qulubihim, sai Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Su wayannan sahabban, Allah ya ce ya san abin da ke cikin zukatansu. Menene ya sani ke cikin zukatansu? Imani da ikhlasi da biyayya ga Allah da manzonsa. Domin ga wasu ba su zo ba ai. Allah ya bayyana abin da ke cikin zukatansu, munafici ne. Bal zanantum allan yanqalibar rasul.
ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Allah ya ce wayannan ƙauyawan da ba su zo ba, Allah ya ce musu ku dai kun yi zato annabi da manzonsa ba za su dawo gida ba ne ga iyalinsu. Wa zuyyina zalika fi qulubikum, mahallin shahir kenan. An ƙawata wannan mugun zato cikin zukatanku. Kaga su ma an bayyana abin da ke cikin zukatansu. Wayan da suka yi baya, Allah ya ce ya yarda da su, kuma ya ce ya san abin da ke cikin zukatansu. Kenan kishiyar abin da ke cikin zukatan wayancan kenan. Wayancan munafinci ne da mugun zato, su ko wayannan kyakkyawan zato ne. Allah zai ci nasara da manzonsa da muminai, su ne masu cin nasara har abada. Don haka suka bi da zuciya ɗaya, suka je duk abin da ya kamata suka yi, har ma suka zo a ba da rai a ba da jini, ko a mutu ko a yi rai, a shiga Maka kawai a yi abin da aka zo yi. Wannan tabbas falala ce ga wayannan bayan Allah. Fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim, sai ya saukar da natsuwa a gare su, kamar yadda ya faɗa tun can farkon sura, huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin.
أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
Allah shine wanda ya saukar da natsuwa a cikin zukatan mu'minai don a share musu damuwa da ta dame su na sulhun nan da aka ɗauko. Zahirin shi akwai walakanci ga addinin musulunci, amma saboda hikima da nasara da ake hange aka ɗauka kuma aka ci nasara. To aka saukar da wannan sura ake ba su wannan labarai wanda zai kwantar musu da hankali su ƙara samun natsuwa da riƙe wannan addini. Domin akwai ruwa da ta nuna Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai da ta kai ya buɗe baki ya ce wallahi tun da ya shiga musulunci bai taɓa shakku ba sai ran nan. Hatta kai abin ya kaɗa zuciyarsa, anya wai mai ake ciki haka? Manzo Allah ya ce, manzo Allah ba kai manzo Allah ba ne? Ya ce ni manzo Allah ne. Ba kai ke gaskiya muke akan gaskiya ba, wance suna akan bata? Ya ce haka ne. Ba kai, ba kai, ba kai, ya tambaya. Ya ce to ya za a yi mu ɗauki wannan walakanci? Shi in ma an yi yaƙin mun mutu ba aljanna za mu ba? Ya ce aljanna. In sun mutu ba wuta za su je ba? Ya ce wuta. Ya ce to ya za mu ɗauki wannan walakanci? Ya ce Umar, ni manzon Allah ne, ba zan saba ma Allah ba. Haka sai na Abubakar shi ma da ya je wurin shi ya gaya mashi, ya ce riƙe riƙe igiyar kunkurun shi da kyau, manzon Allah ne, wallahi ba zai saba ma Allah ba. Saboda haka wannan mutane Allah ya yarda da su.
Sai ya saukar da natsuwa a zukatansu. Irin wannan kaikai da ya dan shige shi, ya dan gitta mashi, sai Allah ya wanke shi da wannan sura. Fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan, ya saka musu da wata cin nasara ƙariban, makusanciya. Sai ya ba su nasara da wata ganima wadda za mu zo mu ji ta. Wato wannan sulhu shine fatahu na farko da aka samu, sannan aka je kuma aka samu na Khaibara. Allah shi ƙara yadda da wayannan bayan Allah, sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa maghanim.
ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Wa maghanima kathiratan, kuma ya ba su wasu ganimomi masu yawa, ya akhuzunaha, da za su karɓe su. Shine cin garin Khaibara da samun gonakin Yahudawa da arziki mai yawa wanda aka samu a cikin wannan ƙasa ta Khaibara. Ƙasar Khaibara ƙasa ce mai yawa kuma mai yawan arziki, akwai itace, gonaki na dabino. Duk da Allah ya nuna an samu alheri, an samu nasara, amma wannan ma ba wai haka aka same ta arha ba. Ita ma sai da aka fafata sosai, an kai ruwa rana sosai, aka ci nasara a ƙarshe. Wani ɓangare aka ci da ƙarfi, wani ɓangare aka ci da sulhu. Domin wajen gonakinsu da aka zo aka samu, ƙarshe sulhu suka yi. Su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani fa gonakin nan su suka fi sani yadda ake gyaran su, tunda an riga an ci su da yaƙi sun yarda, amma suna son wani abu, a yi sulhu da su, a ban musu su gyara. Gonaki na annabi ne sallallahu alaihi wasallam, na Allah ne, na manzonsa ne, na muminai ne. Sun tashi hannun Yahudawa, amma a ba su su yi riko, su zan kulawa. In aka kai ga gayan gona, sai a ba su nasu haƙƙi na kulawa, su kuma muminai kowa ya ɗauki nashi haƙƙi. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wannan ganima ta Khaibara ga wayannan sahabbai su 1400. Kowa ya samu rabon shi, duk wanda bai je ba, ba a sa shi cikin wannan rabon ba. Allah ya ce ya ba su ganima mai yawa da za su karɓa. Wa kana Allahu azizan hakima, kuma Allah subhanahu wa ta'ala dama bai gushe ba, ya kasance shi mabuwayi ne kuma mai hikima ne. A cikin buwaye sani aka ci Khaibara, aka samu wannan ganima, don ba ƙananan mayaka ba ne. Akwai su Marhabu da suka hito, ya ce wa qad alimat Khaybaru anni Marhabu shaki silahi badalun mujarrabu. Wata irin waƙa yake haka da takama, ya ce Khaibara sun sani ni ne Marhabu mai zararren takobi wanda aka jaraba shi, aka gwada, aka buga, aka bashi. Wato sai ga shi na Ali ya zo ya mishi mayawa guda, aka kai shi lahira. Allah ya ƙara yadda da su. To don haka sai Allah ya nuna izzarsa a kansu, ya kuma nuna hikimarsa akan wannan sulhu da aka yi da kuma waccan kyauta da ya ba su. Allah shine sarkin hikima. Na'am.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Allah ya ci gaba da bayani, ya ce wa'adakumullahu maghanima, Allah ya muku alƙawalin wato ganimomi kathiratan masu yawa, ta akhudunaha, da za ku karɓe su. Shine abin da suka samu na ganimomin kafirai a cikin yaƙi da suka ci gaba da yi. Bayan cin Khaibara an yi ta cin wasu garuruwa, aka samu ganima da yawa. Allah ya ce ya yi muku alƙawalin samun ganimomi da yawa, za ku ci gaba da cin nasara ya ku muminai. Sai ya zan wannan wata bushara ce kuma ake musu, banda Khaibara akwai sauran wurare da za a je a yi yaƙi kuma a sake cin nasara. Don haka ku riƙe addinin nan, ku riƙe jihadin nan, ku ci gaba da biyayya ga manzon Allah, ga lada ga la'ada za ku yi ta samu. Fa'ajjala lakum hadhihi, sai Allah ya gaugauta muku wannan ta Khaibara don ku ɗan yi soman taɓi da ita, a rage ko maɗa ta karaya arziki da kuma tattalin arziki. Wa kaffa aidiyan nasi ankum, kuma Allah ya kame hannayen mutane da gare ku. Wayannan mutanen, waɗannan mutane ne Allah ya kame hannunsu daga cutar da muminai?
Wasu malamai suka ce mutanen Khaibara ne, domin da aka je, kamar yadda na faɗi ɗazu, gogaggu ne, sun ƙware da yaƙi, yaƙin wannan zamani. Suna da mazaje ƙwararru a cikin yaƙin, suna da kuma ganuwa da shigarsu ba abu ne mai sauƙi ba. Amma Allah ya ba mu'minai nasara, don abin ya kai ya komo har sai da ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan ba da tuta gobe ga wani mutumin da yana son Allah, Allah na son shi, kuma Allah zai ba da cin nasara ta hannun shi, wanda ƙarshe ya ba Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Aka kuma ci nasara, aka ci garin. To saboda haka ashe Allah ne ya kame muku hannayen mayaƙan nan nasu da kayan yaƙin nan nasu, haka kuka ci nasara, aka samu wannan gari, aka kuma samu wannan ganima. Wayansu kuma suka ce a'a, Makka ake nufi, domin sun zo Ƙuraishawa sun yi nufin su zo a yi yaƙi, amma Allah subhanahu wata'ala ya hana. To da yake akwai maganan Makka na musamman akan wannan maudu'i, shi yasa wasu malamai suka ce a'a, Khaibar din da ce ake nufi. Wayansu kuma suka ambaci wani wuri daban, wallahu ta'ala alam. Ko ina ne dai, Allah subhanahu wata'ala shi yake taimakawa muminai ya kame ƙarfin kafirai har ya ba su nasara. Allah ya ce wala takuna ayatan lil mu'minin, kuma ya yi muku wannan taimako don ta zama aya ga muminai na yau da na gobe, su san cewa Allah shi ke nasara, muminai su ke nasara. Kamar yadda ya ce inna lanansuru rusulana.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Allah ya alkawali zai taimaki manzonsa da kuma manzanninsa gaba ɗaya da kuma muminai, duk wanda suka riƙe imani suka tafi kan hanyar manzansu, to za su ci nasara a cikin yaƙi da maƙiyansu. A cikin rayuwar duniya suke da nasara da ranar tashin kiyama. Wa ya hadiyakum, kuma Allah ya yi haka dan ya shiryar da ku siratan mustaqima, hanya miƙaƙƙiya, wato ku zama bisa ga da'a da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk sadda kaga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya tsara a cikin kowane abu, ko ya saba ma hankalinka ko ra'ayinka ko wani naka, ka yi haƙuri ka bi tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan wurin yana daga cikin wuraren da ake ƙara samun tabbacin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin komai, nan nasara take. Domin sahabbai gaba ɗaya sun yi kusan sun yi ijima'i ma, in ba sai na Abubakar da shi ma ya danne nashi ba, sun yi ijima'i akan cewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abun bai musu ba. Haka ne ko ba haka ba? Abun bai musu ba. To kun baya da za su yi, amma ƙarshe suka bi, sai ga nasarori masu yawa, har Makka ɗin ma ta zo ta shiga hannunsu gaba ɗaya, da kewayen Makka gaba ɗaya ta koma ƙarƙashin daular musulunci. To wannan me ya fi shi? Sai suka ƙara gano cewa o ashe lalle sun kuru, inda ba su bi manzon Allah ba da sun shiga uku. Ashe lalle babu hanyar nasara a cikin wannan addini sai ta hanyar bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka gane ko ba gane ba, kawai da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'bada Allah illa bima shara. Ita ce kawai hanya ta tsira ga masu imani. Allah ka tabbatar da mu a haka, ka sa mu mutu haka mu tashi a haka. Allah ya sa mu dace. Na'am. Goma ta yi, a ci gaba.
Da mun so a ci gaba har
To ci gaba, ci gaba. Wa ukhra.
وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط
To amma in an kai ga gaba wadda za ta ba da gaba,
To.
الله بها
to sai mu tsaya nan.
To.
وكان الله على كل شيء قديرا.
Wa ukhra, Allah ya ce kuma da wata kuma ganima din. Allah ya muku alƙawali bayan waccan ganima, wa'adakumullahu maganima kathiratan ta'khudunaha. To wa ukhra, wa ganimatan ukhra, Allah ya muku alƙawalin wata ganima ta daban.
Don an samu gaba.
Lam taqdiru alaiha, wadda ba ku samu iko akan ta ba, amma shi qad ahata Allahu biha, Allah ya kewaye da saninsa da ƙarfinsa akan ta. Wannan ma wata wani alƙawali na cin wata ƙasa Allah ya musu. Nan ma malamai sun tattauna, wasu suka ce ga Hawazin ake nufi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su bayan fatahu Makka. A shekaran da ya ci Makka sai ya wuce can wurin Hawazinawa, Saboda su ma sun ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Makka, sai suka kama shirin su kawo mishi hari. Suna maganganun cewa su ba kan wallasa ba ne, su ba irin Larabawan Makka ba ne, dan kada ma yayi tunanin ya zo wurin su. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu labari, kawai sai ya yi musu shiri ya cin musu. To da aka fara yaƙi da su, sai aka samu tangarɗa. Daga baya Allah ya taimaki muminai, ya dawo da su, suka haɗa kai, kuma ya ba su nasara cikin sauƙi. Wannan ma ya zama wani taimako ne na Allah, ya ba su ganima mai yawa wadda kusan da wuya a ce an samu wuri da aka samu ganima irin wannan yaƙin Hunain. Domin shi shugaban garin da za a zo yaƙin cewa ya yi kowa ya hito da komi nashi, komi ya hito da shi. Mutum in zai hito yaƙin ya hito da matan shi da 'ya'yan shi da dukiyar shi da shanu da raƙumma da kaji da awaki da tumaki da agwagi da komi kaka baro. Wani tsoho ya ce, in shugaba ka yi haka nan. Ya ce a'a, shi haka za a yi, in mutum ya da komi nashi ai bai gudu, shi dubara shi kenan. Tsoho ya ce in matsoraci, wallahi in matsoraci ya ga mutuwa komi yana bari ya gudu. Ya ce to wallahi ko in ba haka aka yi ba sai dai ya soki kai ne ya mutu, su yi abin kunya a ce sarkinsu ya kashe kanshi saboda sun ƙeme da'a. Tsoho ya ce to a tahi. Ai ko haka aka tahi, gaba ɗaya suka gudu suka bar kayan. To nan ne manzo Allah ya mallaki dukiya ita ma mai yawa, ya yi ta kyautar raƙumma ɗari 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 har kawai kowa ya zo sai a ce an bashi, sallallahu alaihi wasallam. To wai su malamai suka ce ita ce wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allahu biha wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Shi Allah ya kasance mai iko ne akan komai. Don haka da mu'minai yau za su haɗa kai akan jihadi fi sabilillah, a haɗa kai bisa ga aƙida ingantacciya, wallahi wa ukhra lam taqdiru alaiha tana nan da yawa a duniya, irin su America, irin su Rasha, irin su Faransa, irin su Germany, duk wannan super powers da ke jin kansu, wallahi laisa lahum fawa, ba su da ƙarfi. Ƙarfi gaba ɗaya na wurin Allah subhanahu wata'ala. Amma mu'minai ya za a yi a haɗa kai? Allah ya kawo muna haɗin kai, Allah ya kawo muna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga karantarwar shi da sahabban shi. To insha Allah kuma yana ganin nan za mu dakata, aya ta 11. Da fatan Allah shi ba mu ikon wata haɗuwa inda za mu samu ci gaba bi iznillah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Salatu wassalamu ala rasulillah. Ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, muna cikin goma na ƙarshe. Yau ma muna 25 wannan wuni da muka kai na azumi. Kenan saura wuni nawa? Saura wuni huɗu ko biyar. To a cikin wannan kwanaki da suka rage akwai ibadoji masu tarin daraja da albarka da muhimmanci da musulunci ya wajabta muna ko ya sunnanta muna, ya kwadaitar da mu ga ma'aikata su. Daga cikinsu akwai fitar da zakar kono. Wannan me ake nufi da zakar kono? Zakatul fitr ita ce wata sadaka ce da ake bayarwa saboda an zo ƙarshen watan Ramadan. Hukuncin wannan zakka kuma dole wajibi ne. Don haka wajibi ne kowane musulmi ya yi shirin fitar da ita a kansa da iyalin da ke ƙarƙashinsa. Duk magidanci wajibi ne ya mata tanadi fiye da yadda yake tanadin ɗinkin sallah. Ina sauraron dokta namu ga yanan ya zo, na ji inda yake ba da wannan misali wanda yake akwai matuƙar hikima a cikin wannan bayani, wanda da yawan mu muna shiri mai ƙarfi akan mu yi ɗinkin sallah na kanmu da na iyalanmu, wanda ba ma irin shiga samun hitar da zakar kono. Sai ga gida kowa ya yi ɗinkin sallah, amma maganar zakar kono a ce babu abinci. Jiya ma wani ya kira da yana mu wata tambaya ta ban mamaki, ina ganin ma yau ne da safe, wai malam, zakar kono idan ban da abinci gidana me ya hukuncin ta? Nace a baka da abinci? Yace bai da abinci. Nace to baka da kuɗi? Yace akwai kuɗi. Ka ji abin mamaki, wato inda na ƙyale shi bai mishi wannan tambayan ba sai ya sha banza ya wuce.
Wato wai shi yana nufin bai aji buhuhuwa ba, don haka tunda bai da buhuhuwa abinci, to ashe ba wajibi ne ya hitar da zakar kono ba. Ashe kila akwai shanu, kila akwai kayan me, akwai kayan shago da yake sai da kayayyaki, kila akwai kuɗi a akawun ɗin shi a banki, amma duk yana kallon tunda bai da ƙwayar abinci shikenan ta faɗi a kan shi. To wannan zakka ba ta faɗuwa a kan mutum sai in ya rasa abin da zai fitar a cikin wannan wuni na ranar sallah. Ana buƙatar ka lissafa abin da ka mallaka na dukiya, ka cire abin da za ka ci kai da iyalanka a wannan wuni. To abin da ya hau sama cikin shi za ka cire wannan zakka. Ka fara da kanka zuwa matanka zuwa 'ya'yanka da sauran wanda ke ƙarƙashinka. Idan abin ya ƙare bai kai ƙasa ba, to sai a tsaya nan, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Zakkan kuma tana wajaba ne wato ga duk wanda yake rayayye a wannan wuni na ranar sallah zuwa faduwar rana. Amma duk wanda wato bai wannan lokacin ko kuma bai ƙarƙashin ka a wannan lokacin har rana ta faɗi, malamai suka ce wannan zakka ta faɗi a kanka. Wato in ka auri mace kafin rana ta faɗi ran sallah, ko aka yi maka haihuwa, ko ka mallaki bawa, to zakka ta wajaba a kanka, ka hitar ma wannan matar, ka hitar ma wannan ɗan, ka hitar ma wannan bawa ɗin. Amma in bayan rana ta faɗi ran sallah sai ka aure ta, to sai dai a biyo bashi can inda ta fito, can ne ta wajaba a kansu, sai dai in ka taimaka ka yi saboda kyautatawa. Sannan kuma abin da ake fitarwa a gare shi shine abincin da mutane ke ci a gari mafi rinjaye. Wanda ke cin shinkafa ita suka fi ci, sai su fitar da me? Da shinkafa. Wanda ke cin dawa sai su yi amfani da dawa. Wanda suke cin masara sai amfani da me? Da masara. Amma bai kamata ka je wurin gero ba alhali shinkafa kake ci, masara kake ci, dawa kake ci. Saboda haka abinda malamai suka ce, ghalibu quti ahlil balad, marinjayen abincin mutanen gari. Sannan kuma kwatancin abin da ake cire ma kowane mutum wato sa'i ɗaya ne, ko kuma mudun nabi ƙaramin nan wanda ake kira muddun nabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu, shine ake cire ma kowane mutum ɗaya. Ko da wani ya baka kai ma ka samu, to sai ka yi amfani da wannan sai ka cire wannan zakka domin ka samu alkhairi da ke cikin wannan zakka. Daga cikin alkhairan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan zakka idan ka cire ta za ta zama tsalki gare ka, kai gangar jikinka da Allah ya baka har shekara ta dawo kana nan lafiya lau. To in ka fitar da zakkan ka ƙara tsalkake wannan gangar jikin taka, sannan kuma ka tsalkake azuminka daga kurakurai da ka samu. Zakatul fitr tana wanke matsaloli da kurakurai na maganganun da aka samu, shine allagau, ko kuma wasu kurakurai da aka samu a cikin wannan kwanakin azumi. Zakatul fitr tana wanke ka, a gyara maka matsaloli inda ka samu komada ga azumi sai a tayar maka da shi. Saboda haka tana da matukar muhimmanci. Sannan kuma ana samun lada mai yawa saboda ta zama abinci ne ga talakawa da sanya musu farin ciki a wannan lokaci. Wannan zakka ɗin kuma ana bayar da ita ne zuwa ga talakawa. Ga magana mafi ƙarfi da malamanmu suka rinjayar, kamar fatawar Lajnatul Da'ima wadda su Shekuna Salihul Usaimin suka tabbatar, wato shine alfuqara faqat, talakawa kawai ake ba. Dan akwai malaman da ke cewa wayancan fuskoki duka guda takwas, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil, fuskokin nan takwas suka ce duk ana ba su. Amma insha Allah magana mafi ƙarfi alfuqara'u wal masakin. Saboda haka talakawa anguwanku, maƙotanku, yan uwanku na zumunta na kusa ko na nesa, duk za ku iya ba su wannan zakka domin ku faranta musu wannan rayuwa. Sannan kuma shin ana iya ba da kuɗi ga wanda yake ganin shi kila wani wayayye ne, bai da lokacin da zai je ya sau abinci ya bayar? Malamai suka ce ba a ba da kuɗi, sai dai in wani kwamiti ne za a ba ya tattara kuɗi ya je ya sai abinci ya raba ma talakawa. Amma kai ka ba talakawa kuɗi madadin wannan abinci, malamai suka ce wannan baya halatta, domin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce du'matan lil masakin, abinci ce zuwa ga talakawa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu abin da za mu fitar da wannan zakka kuma ya ba mu ikon fitarwa.
Sannan akwai wani kuskure da ake samu wajen zakkar kono, mutum ya jinkirta bai fitar ba har sai bayan an dawo idi. Wannan kuskure ne. Saboda haka wajibi ne in kana da hali ka fitar kamin a je idi a dawo. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man addaha qabla sala fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da sala fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Duk wanda ya ba da zakkar kono kamin a je sallan idi, to ta zama zakka karɓaɓɓiya, ta samu sunanta zakka kuma karɓaɓɓiya a wurin Allah. Amma wanda ya bari sai da aka dawo sallah ya bayar, to bai hidda zakkar kono ba, bai sauke ma kansa wannan farilla bisa ga sunna ba, ta zama sadaka gama gari wadda aka saba yi yau da kullum. Saboda haka wannan shine abin da ya tabbata daga sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma ya bari har sai washe garin sallah ya ma'aikata haram. Malamai suka ce ya ma'aikata haram. Saboda haka a kiyaye wannan sosai sosai, a yi ƙoƙari a bayar da ita. Ya halatta ma kafin ranar sallah da wuni ɗaya ko biyu ka bayar da wannan zakka ɗin. Don haka a yi ƙoƙari irin kafin ranar sallah da wuni ɗaya ko wuni biyu a fitar da ita. Amma dai lokacin da yake waje ba a fitar ranar sallah daga safiyar sallah zuwa aje idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya allaka abun da sallar idi kamar layya ne. Allah ya sa mu dace. Maganar idi kuma, sallar idi ita ma wata ibada ce ita ma mai ƙarfi, wanda malamai sun yi magana akan ta har ta kai uku. Wasu sun ce zuwa sallar idi wajibi ne, dole ne a je sallar idi. Wayansu malamai suka ce wato sunna ce mu'akkada mai ƙarfi. Wayansu malamai suka ce farilla ce alal kifaya. To magana dai insha Allah akan wajabcin, magana ita ce wadda tafi ƙarfi insha Allah, wanda lallai ne duk wanda Allah ya bashi lafiya a wannan rana ta idi, maza da mata, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da aje sallar idi. Don haka tana da matuƙar muhimmanci, amma ba zai hana a ɗauki matakin tsaro a gida ba, don kada akwai wasu da suke jiran mu je idi su kuma zo su yi mana kishiyan idi. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma akwai ladubba da ake so a kiyaye idan za a je idi, musamman mata, a kiyaye hita ta musulunci, a kiyaye fita ta musulunci. Shi yasa hadisin Ummu Atiya da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni su sanar da mata kowace ta fito, da mai haila ma wadda ba ta sallah ma ta fito, da budurwa ma cikakkiya wadda aka tsare ba ta fita ita ma ta fito ta je idi. Sai suka ce to wadda ba ta da cikakken hijabi fa? Sai ya ce wadda ke da biyu ta ara ma wadda ba ta da shi ita ma ta sa. Ashe akwai buƙatar hita ta musulunci da cikakken hijabi wanda za a rufe tsiraici, sannan kuma a nisanci garwayewa maza da mata. Sannan lokacin da za a tafi akwai azkar da ake yi: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ko ka yi ta Allahu akbar din yayi, ko Allahu akbar walillahi alhamd. Duk wanda ya samu daga cikin wannan ka ci gaba da yi har zuwa idinka, har zuwa dawowa, har zuwa idinki, har zuwa dawowa. Bai dace, bai cancanta ba ana tafiya za a je idi ana hira tsakanin abokan tafiya, ko a mota ake ko a ƙasa ake, kabbar barin nan su ake so a yi. Sannan kuma ana son hanyar da ka bi in zai yiwu in za ka dawo ka canza hanya. Wannan ma sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana so a fita cikin lokaci. Idan aka je kuma bayan nafila zaunawa kawai za a yi, a ci gaba da kabbar bari har liman ya zo a tada sallah a sallabe. To ina ganin sakatare ya miƙe tsaye. To ai dai ga malamai nan, wannan gari na Sokoto garin malamai ne, gari ne kuma na wanda ya gaji ilimi. Saboda haka malaman mu suna nan suna karantawa ta kowace fuska, ko a kafafen yada labarai ko gidan rediyo kala-kala da muke da su a wannan gari, za ka iya fahimtar wa'annan hukunce-hukuncen addini ta fuskoki daban-daban. Muna fata Allah ya sanya muna albarka. Mutanen Sokoto, ina muku addu'a, ina muku godiya tun daga ba a kai ƙarshe ba. To shikenan, bari in dakata nan. Barakallahu li wa lakum, yaghfirullahu lana wa lakum. Bari na liman.
Ya albarkaci wannan taro da abin da zai albarkata, sai mu koma ga malam ya gabatar da kammalawa, sai Allah ya rufe da addu'a. Malam Dr. Jabir Sani Mai Hula.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji ga Malam Hussaini Adamu Zuru, mun zo ne ziyara ta sada zumunta, ziyara ta girmamawa ga malamanmu, ziyara ta fatan alkhairi. Kuma mun zo ne domin mu yi godiya a madadin dubban masu saurare ga wannan malamin Sheikh Aliyu Muhammad Sani Adarawa. Muna roƙo Allah Ubangiji ya saka ma da alkhairi. Dubban mutanen Sokoto sun fa'idantu da ilminka, sun fa'idantu da karantarwarka, sun fa'idantu da wa'azinka. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna abin da ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim, lokacin da zai aika Aliyu bin Abi Talib a Khaibar, yake ce mai: "La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am." Watan mutum ɗaya Allah ya shirya ta hannunka ya fi a baka jajjayen raƙumai. Babu shakka jama'ar jihar Sokoto, ɗalibansu daga magarinsu sun fa'idantu da wannan babban malamin da aka aiko muna. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka aiko muna shi a wannan jiha, bayan an aika shi a jihohi daban-daban da ƙasashe daban-daban ma. Muna godiya ga shugaba Bala Lau, shugaba haziki, shugaba mai fahimta, mai basira, shugaba da Allah ya ba wannan ƙungiyar kyautar shi. Allah ya ƙara mai rayuwa ta albarka. Sannan wannan izo malaman da ake yi, Allah ya sa a ci gaba da izo muna malam, mu ci gaba da samun fa'ida. Dama kafin shi ya izo muna wasu malamai kuma mun fa'idantu da karatunsu. Haka wannan ƙungiya a matakin jiha su ma mu ƙara yi musu godiya da ƙara sada zumunta da ayyuka na alkhairi da ake yi ko da yaushe, karantar da jama'a, yi ma mutane wa'azi, tallafa ma jama'a ma, tallafa ma jama'a da abinci, sulhu, a haɗa zumunta. Duk abubuwan da suke yi abubuwa ne masu kyawo wanda ke muna nan tare da su, kuma muna nan muna yi musu ladabi ala sam'i wa ta'a, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna roƙo Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya ba su ladan aikin da suke, Allah ya kauda shaiɗan, Allah ya yi nesa da shaiɗan. Babu shakka kuma abin a yaba muku ne, a diba mutum ta ko ina, dama da hagu, kwana 25 tun farkon Ramadana kun zo wajen sauraron littafin Allah. Wannan ina muku bushara, ba ƙaramin aiki kuke yi ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya anshi ayyukanku. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wasu mutane ba su haɗu ba cikin wani gida cikin gidajen Allah, kuma kowanne gida gidan Allah ne, kowanne masallaci gidan Allah ne, fi buyutin azina Allahu an turfa. Annabi ya ce mutane ba su haɗu ba irin wannan haɗuwar da kuka yi, suna karatun littafin Allah, suna tattauna shi tsakaninsu, ana tafsiri, ana faɗa musu ga abin da Allah ya ce, face sai natsuwa ta sauka, sai mala'iku sun kewaye su, sai rahama Allah ta lulluɓe su. Haka muna roƙon Allah ya karɓi wannan ayyukan da ake, Allah ya sa natsuwa ta ci gaba da sauka a irin waɗannan wuraren, rahama Allah ta lulluɓe mu, mala'iku su kewaye mu. Allah ya ƙara ma wannan ƙungiyar albarka. Wannan malamin Allah ya mai da shi gida lafiya. Abin da ya yi Allah ya sa cikin mizanin hasanat ɗin shi, Allah ya ninninka. Da Alaramma Abdulrahman, dama alaramma nawa ne, alaramma da shi muka takakka har zuwa Ghana wajen wa'azi.
A ce a ɗauko ni daga Sokoto, a ɗauko shi daga Gashuwa, mu haɗu mu je Ghana kwana da kwanaki muna ta wa'azi. Don haka na san shi a mutumin ƙwarai, mutumin kirki, wanda mun yi zama, mun yi kwana ɗaki ɗaya a Lagos, mun yi kwana ɗaki ɗaya a Accra a Ghana. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka ma shugaba. Wannan takardar sai mun bi ta kanta, sai mun di abin da take ciki. Ba za mu yadda alaƙa ba alaƙar mu wata takardar da ba mu bi akanta ba. Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, ya mai da su gida lahiya. Professor Mansur Ibrahim, ina kawo muku gaisuwar Professor Mansur Ibrahim. Da shi muka yi za mu zo, kuma wasu lalurori suka gitta ya shiga itikafi. Muna roƙo Allah ya karɓi itikafin da ya shiga. Dama in mun zo mun isan mai, da mu da shi duk abu ɗaya ne. Allah Ubangiji ya saka mai da alkhairi, ya karɓi itikafi ne da duk masu yin itikafi. Yana karanta sallama gare ku dukkaninku, yana fata alkhairi ga malam, yana fata alkhairi ga ƙungiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, walillahi alhamd. Abin da zan ce, abu na farko, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya ni cikin ɗalibai da Allah ya ƙaddari har za a yi amfani da su a wurin aikin da'awa irin wannan. Don haka wannan ƙaddarawa ce ta Allah, taimako ne na Allah. A matsayina na ɗalibi, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bin wannan baiwa ɗin. Abu na biyu, ina godiya ga su shugabanninmu na ƙungiya ta ƙasa, shi shugaba a Dr. Imam Abdullahi Bala Lau hafizahullah, da 'yan majalisarsa, kwamitin tafsir ƙarƙashin shugaba wato Sautin Sunna Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, da shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, da shi sakatare wanda ya fara budewa bayan shi shugaban malamai na nan, Malam Umar Mai Damba, wato Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da sauran malaman da suka biyo baya. Ina musu godiya da suka ɗora min wannan ɗawainiya ta aikin da'awa, suka sa ni don in ba da tawa gudunmuwa, ba don na isa ba ko kuma don na fi wa'yansu ba. Don haka ina musu godiya domin an sanya ni ne wata babin jarabawa don in ƙara gogewa da kuma neman ilimi da kuma wato ba da tawa gudunmuwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na uku, ina godiya ga shugabannin ƙungiya ta wannan jiha, wato shi shugaba Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, haka ne ko? Da shugaban majalisar malamai, malamin wanda yake da mun daɗe tare sosai a cikin wannan gwagwarmaya, Malam Umar Mai Damma Shagari, wato da kuma sauran abokan aiki su daraktan agaji da sauran rundunar agaji tasu ta wannan jiha, da sakataren ƙungiya wannan da muke ji insha Allah. Yawa duka da malamanmu ga sunan doktoci da yawa. A gaskiya da na ji cewa za an turo ni Sokoto kwatsam, don bai tunanin nan za a turo ni ba, sai na ji kawai an ce Sokoto. To Sokoto dai ba baƙuwa ta bace, domin na yi shekara 5 ina karatu a nan Sokoto, babu ɗaga ƙafa, shekara ɗaya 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 har zuwa 5, har sai da ma na ji kai, wai Sokoton nan ko zan tashi in batta. To saboda haka na san Sokoto, na san irin malaman da ke ciki da yawan malamai. Ga jami'a ma university kacokam akwai farfesoshi da kuma me da katira da sauran asatiza da sauran malamai da ke ciki. Ga wasu kuma da suka taso suka je sama suka dawo, ahalul Madina, wanda suka je suka yi karatu suka shawo da yawa daga tushe. Ga sunan duka a cikin wannan babban birni na Shehu Usman Dan Fodiyo. Allah ya ƙara musu albarka. Aka ce za a ɗauko ni a tsumbula ciki in zo in yi karatun Ƙur'ani, tafsiri. Ka san aiki ya samu, amma kawai sai dai mu nemi taimakon Allah mu cika umarni. Wato za a zo ne kawai wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Don haka ni ina kallon kai na ɗalibi ne, ni ma na zo in fa'idantu ne. Don haka ina ta sauraron karatun malamai a gidan rediyo da sauran kafafen sada zumunci, ni ma ina karuwa. Saboda haka kuma Sokoto ni gida ce a gare ni, domin wuri ne wanda yake dama ƙasanmu ce, kuma Allah ya sa aka kawo ni a ciki. Saboda haka ni ma na fa'idantu kuma na ƙaru kuma na ji daɗin zama a cikin Sokoto.
Ina godiya ga shugabannin wannan ƙungiya, ina godiya ga shi kansa mai alfarma Sarkin Musulmi da ya karɓe mu hannu biyu da muka je masa ziyara, da su wannan farfeso wato Mansur Ibrahim, da shi wannan Dokta Jabir Muhammad Sani mai hula hula karatu ko, da Sheikh Muhammad Bello Yabo, shi ma mutum na duk mun je mun kai musu ziyara. Akwai kuma wato Sheikh Abubakar Jibrin Fafaro, shi ma mun kai masa ziyara, shi ma mun daɗe muna da zumunci na wannan addini, da sauran malamai da shugabanni, gidajen shugabanni duka. A gaskiya na samu karɓuwa da kuma gamsuwa a cikin zamana wannan gari. Ina muku godiya. Albarkar da ke cikin Sokoto, Allah ya ƙara nunnunkawa, Allah ya ƙaro albarka zuwa Sokoto, Allah ya ƙaro ilimi zuwa Sokoto, Allah ya ƙaro sunna zuwa Sokoto, Allah ya ƙaro arziki zuwa Sokoto, Allah ya cire shirka daga Sokoto, Allah ya cire bid'a daga Sokoto, Allah ya cire zalunci da barna daga Sokoto. Barakallahu li wa lakum wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai kuma Allah ya sake sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa bana a roƙa mana su, Allah ya sa mu zamo 'yan aljanna, Allah ya sa mu yi dace da daren Lailatul Qadar.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.